Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye.
A ci gaba da jajircewa da jami'an 'yan sandan jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan Sanusi Buba, wanda ake malakabi da 'yan Operation Puff Adder, su fafatawa da 'yan ta'adda. Sun samu nasarar fafatawa da wasu 'yan ta'adda masu satar shanu a wasu ƙauyuka guda biyu, Karo da Garan Gamawa, da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma, da wa'annan jami'an tsaro suka samu nasarar kashe ɗaya daga cikin 'yan ta'addan. Sai kuma ƙaramar hukumar Jibiya, nan ma jami'an 'yan sandan da jami'an soje sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda guda uku.
Misalin ƙarfe 2 na dare, wa'innan 'yan ta'adda aka samu labarin inda suke, suka kwashi shanun jama'a, suna ɗauke da makamai, mugayen makamai na AK-47 da waɗansu makamai a nan ƙarƙashin Dutsin-Ma Local Government, wato ƙauyen nan ta Karo da Garan Gawa a Dutsin-Ma Local Government. So daga nan 'yan sanda da 'yan vigilante suka kai musu farmaki, aka samu aka kashe guda ɗaya, kuma aka samu amso shanu da suka kwashe guda 60 da kuma awaki guda 99 da akuya guda ɗaya. Har yanzu ana nan dai ana ta bincike cikin daji ko za a samu wa'yansu da aka raunar da su, wayanda suka gudu suka shiga daji. Kuma yau ɗin kuma a nan area Batsari, DPO na Batsari ya tare da sojoji suka samu labari cewa a nan area Kwari a ƙarƙashin Jibiya Local Government, wayannan 'yan ta'adda sun kwashi shanu, suna mutane barazana kamar yadda suka saba. Saboda haka da ni da brigade commander muka directing 'yan sanda da sojoji, muka ba su umarni su yi maza-maza su wuce cikin dajin nan su kai musu farmaki. Kuma aka yi haka, aka samu nasara, aka kashe guda uku daga cikinsu, aka samu bindigogi kiran AK-47 guda biyu da kuma kirar gargajiya guda ɗaya. Ina son in daɗa nanatawa ma jama'a cewa kullum a tsaye muke mu tabbatar cewa jama'an jihar Katsina sun samu zaman lafiya daga wannan aikin ta'addancin nan da mutanen nan ke mana. Kuma waɗanda suke ɗaure musu gindi, suke ba su sirrin jami'an tsaro da kuma sirrin 'yan uwansu inda suke, a je a saci shanunsu ko kuma a saci mutum a yi garkuwa da shi, to fa duk wanda muka kama shi a cikin wannan aiki tamkar ɗaya yake da wannan ɗan ta'adda na kidnapping ɗin da sauransu. Na gode, Allah ya saka muku da alheri.
Bayan da haka, jami'an 'yan sandan 'yan Operation Puff Adder sun damƙe wani kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Muhammad Gidado a ƙaramar hukumar Safana, wanda ake zargi ya shahara da yin garkuwa da mutane. Sai kuma wasu mutane uku da suka fada komar 'yan sanda, su ma ana zargin su da aikata fashi da makami, inda suka kashe miji da matarsa a ƙaramar hukumar Mashi, jihar Katsina. Sai kuma an kama Emmanuel Obi da Nura Halilu, masu safarar miyagun ƙwayoyi da kayan maye. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan, SP Gambo Isa, ya bayyana hakan.
Ta jihar Katsina ta yi nasara lokacin da muka samu labari na sirri cewa akwai wasu bayan Allah, Emmanuel Obi ɗan shekara 28 ɗan sabuwar unguwa, da Nura Halilu ɗan shekara 38 ɗan unguwar Gidan Dawa da ke cikin birnin Katsina, suna addabar al'umma, ko in ce matasan jihar Katsina, ta hanyar sai musu da miyagun ƙwayoyi da wannan maganin tari wanda yake ɗauke da kayan maye na codeine. Kuma Allah ya ba mu nasara, lokacin jiya aka kama su a filin Canada cikin birnin Katsina da kwalba 90 na codeine da kuke gani a nan. Daga nan aka ɗauke su zuwa police station na Sabon Gari, Inda kuma aka gudanar da bincike a gidajensu, Allah ya ba mu nasara muka sami a kwalba 679 na maganin tari mai ɗauke da kayan maye na codeine, sannan da ƙwayoyi da kuke gani ga su a nan, wannan ita ake kira tramadol, su ma an same su da ƙwaya-ƙwaya har guda 2,000 na wannan ƙwaya. Allah ya ba mu nasara lokacin da 'yan sandanmu da ke Safana, wato Operation Puff Adder, ranar 22 ga watan uku na wannan shekara ta shekara ta 2020, da misalin ƙarfe 8 na dare, lokacin da suke patrol suka kama wannan bawan Allah da kuke gani, wanda ake zarginsa da laifin cewa ɗan ta'adda ne, yana cikin ƙungiya ta masu satan mutane su garkuwa da su da fashi da makami suke addabar jihar Katsina. Dubinsa ta cika a wannan lokaci da aka kama shi da kuɗi naira wuri na gugan wuri har naira 708,000. Sannan aka same shi da ammunition, wannan da kuke gani harshashi ne na bindiga ƙira AK-47 wanda ake cewa 7.62 mm ammunition. An kama shi lokacin da ya biyo kan hanya da babur ƙirar Bajaj wanda yake ba shi da namba. 'Yan sanda suka tare shi, su su biyu ne, ɗaya ya ruga da gudu, shi kuma aka kama shi. Allah ya ba mu nasara lokacin da muka kama wani gungu na 'yan fashi da makami wanda suka je gidan wani bawan Allah har gidan shi, ana ce masa Abubakar Aliyu, ɗan shekara 35. Bacin sun masa duka da taɓarya da kuke gani gata har da jini a jikinta, da takobi da suke amfani da ita wajen caccaka masa har suka kashe shi a wannan lokaci. Sannan suka yi masa sata. Na farko sun kwashi mukullaye na gidansa da na motarsa da na shagonsa wanda yake harkar kasuwanci. Sun ɗauki wayar hannu da kati na waya wanda yake na kamfanonuwa daban-daban da kuɗi zunzurutu naira 200,000 wanda suka yi awon gaba da shi, bacin sun masa dukan kawo wuka da shi da matarsa mai suna Aishatu Suraju, 'yan shekara 20. Dukansu suna Marina Kwatas da ke ƙaramar hukumar Mashi ta jihar Katsina. Abin da ya faru shine bacin sun yi wannan ta'addanci, an ɗauki Aishatu aka kai ta asibiti, wanda yake ita ma a ranar 22 ga wata Allah ya karɓi ranta. Lokacin da muke gudanar da bincike, mun kama wani matashi, gashi kamar yadda kuke ganin su a bayana, da Abubakar Sada, ɗan shekara 23, wanda yake a unguwar Taka Lafiya da ke ƙaramar hukumar Mashi ta jihar Katsina, da Kabiru Sani waɗanda ake wa laƙabi da ɗan Ruma, ɗan shekara 30, wanda yake zaune a cikin unguwar Ƙofar Marusa ta birnin Katsina, da Alasan Ahmed wanda ake wa laƙabi da Jadda, ɗan shekara 29, wanda yake zaune a unguwar Dutsen Amare da ke birnin Katsina, da wani wanda har yanzu muna neman sa kuma muna kira ga duk wanda ya san inda yake sanar da mu, shine ake cewa Mansur Kwastam. Shi ma ya gudu. A yadda suka yi bayani da bakinsu, sun ce tare da shi suka yi wannan fashi da makami da wannan kisan kai. Mun samu a hannunsu lokacin da muke gudanar da bincike 'yan mukullaye da suka ɗiba na gida da na mota da na shagon bawan Allah nan a hannunsu. An samu wannan takobi da suke amfani da ita wajen aikata wannan ta'addanci, da ita wannan taɓarya kamar yadda kuke gani. Wannan kes yana nan a babban ofis ɗinmu na CID kuma muna gudanar da bincike.
Shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa ya zanta da wa'anda ake zargi da aikata miyagun laifukan.
Abokin kawa.
Ebuka.
Kaya wani irin kaya?
Codeine ɗin.
Codeine. Kana da kemis ne kana saida koko?
A ban da kemis.
To ya aka yi?
Kawai ya bani shi zuwa wata 3 in mai da mishi kuɗi. Shi ne na kawo shi, ban san wanda zan sayar da mishi. Sai na samu wannan na yi mishi magana. Yana siya. Ya ce eh yana siya.
Wajen wurin sayar da mishi shi aka riƙe shi.
Amma ka san laifi ne sai da wannan abu?
Gaskiya saboda Allah, gaskiya ba san laifi ba ne. Saboda kwanan nan na shigo gari.
An taɓa kama ka ka zo nan da irin wannan laifin.
We send them together of their
Me za ka ce a kai?
Up to now, I don't know the price. They never tell me the price. Understand? Na letters I want to sell. Letters I want to sell.
Na zaune a cikin garin Safana.
Safana.
To yanzu ga ka hedikwatar 'yan sanda, me yake faruwa?
Na hau mashin mun taho daidai wurin gate ɗin wannan 'yan sanda. Sai suka ce mai fakin. Suka ce mai fakin, ya ce to ka sauka gefe. Sai muka sauka gefe. Bayan mun sauka.
Wa ke tuka mashin ɗin?
Shi mai mashin ɗin, mai bajet ɗin. Ni nawa aiki nan ne, ni ba hawan shi ne. Saboda
Goya kai koko kai ka goya shi?
Shi ya goya ni.
Kana baya ke?
Ina baya.
Har kuka je gate?
Har muka je gate.
Aka tsaida ku?
Aka tsaida mu.
Sai ka ce ya sauka gefe.
Sai su 'yan sanda suka ce mu sauka gefe. Muka sauka gefe, suka ce mene ne a jikarka? Shi wancan ɗin, ma'ana mai mashin ɗin. Sai ya ce masu kuɗi ne. Sai na ce to ka hiddo su ka zuba musu. Shi kenan sai ya hiddo jikar, sai ya zazzage su da kuɗi. Ya suka tambayi cewa ina ya samu wannan kuɗi. Saboda ina gefe dama, ya suka ce, ya ce ai gona ya saido. Sai suka ce to sun gani ya zage jaka, sai ya zage jaka, suka ce ɗaga seat ɗin mashin ɗinka. Sai ya ɗaga, suka duba sai kuɗi ba. Sai suka ce mai to mene ne baya kuma? Sai ya ce sufanu ne. Suka ce to hiddo sufanu. To ya hiddo sufanu, ya hiddo wannan lede, ashe ba sufanu ba ne ba, bula ce. Saboda haka sai aka bi shi. Wani hadi ne ba aka bi shi. Allah ya sa dai ba a kama shi ba. Sai muka da na ga to ni tunda ni sun riga sun san ni, kaga bai halin ni in tafi ba, saboda ko na tafi, to ba in aka kama ni ban da gaskiya ne.
Wannan labari ne kake ko tatsuniya?
Kana so ka nuna
Me alaƙar ka da shi kenan?
Ba ni ban, ai ban san shi ba, ni mutane dai da na tada wurin suka ce
Amma baka san shi ba kuma ka hau mashin ɗin shi.
Saboda mutane.
Sani da Mansur Yakubu da Alhassan Jadda. Sai kira ni waya suka ce min ina ina, na ce masu ina mashi. Suka zo, to suna zuwa suka same ni, suka ce gidan Abu Ali zaka nuna mu. Da na nuna masa sai suka ce in tsaya waje. Alhassan Jadda ya buɗe bango, ya buɗe katanga, ya hau katanga, ya buɗe gida. Ya shiga, ya buɗe masa, sai suka shiga. To daga Ina waje ƙofar
Yanzu kana waje?
Gidan wa?
Gidan Abu Ali.
Abokanka ne wa'annan dama?
Eh, gaskiya nan cikin gari muka haɗu da
Eh, shine to kenan dama kun san juna na ɗan irin wannan.
A'a, gaskiya ba.
A'a. To har suka kira ka kai har kai duka nuna musu gidan wani?
Yalla bai, domin Allah a lokacin ina da buƙatar kuɗi ne.
Ab.
Ka ji abin da ya sa ni nuna.
Ci gaba da bayani. Ci gaba.
Da nuna masu suka shiga. To yana ganin wani ya taho na ruga ne na ba su, ban san sun hito ba. Sai da muka haɗu nan cikin gari da su. Sai kira ni Jadda, kira ni waya na ki ɗagawa. Sai ɗan Ruma ya kira ni waya, shi ma na ki ɗagawa. Mansur Kwastan ɗaya na kira na, sai na ɗaga. Ya ce min kana ina, na ce mai gani nan gida. Ya ce min sun je shagon ɗan Ruma sun ajiye laptop da wayoyi. Saboda shi ya san inda zai sayar su. Tunda har Nijar yana zuwa. Sai Mansur ɗin ya ce amma da kuɗi wurin shi, suna wurin shi da katin waya. To bacin wannan sun rabu da ni, na ce masa ban da ko naira, sai shi ɗan Ruma ya ɗauki 500 ya bani.
A ina zuwa. Ka san abin da za su kenan.
Eh, na sani.
Kuma ka bi.
Eh.
Kuma sannan ka ce min ba shine karan farko ba?
Gaskiya ban taɓa yi.
To yayi a tambaye.
Gaban kawan in mutum yake bayanin abin da yake magana ko?
Gaskiya ne.
Me za ka ce akan abin da ya hidi?
To duk abin da ya ce gaskiya babu gaskiya ciki ko guda.
Yawwa, ina gaskiya take to?
An ce abin ya faru ranar Juma'a ne.
An ce. An ce.
Eh, tunda ai ni ban san ya faru ba.
Oh, ya sunanka tukun?
Sunana Kabir Sani.
Kai ne ɗan Ruma?
Ni ne.
Kila ya ambaci sunanka ko?
Yanzu ya ambaci sunana. Kuma na ji abin da ya ce.
Kun kira, ya kira ka a waya ko kun kira shi a waya?
Eh, shi haka ya faɗa, amma dai duk ba mu yi waya da shi.
To ya aka yi?
Da wannan al'amari ya faru a can garinsu, sai 'yan sanda suke tambaya, suke zargin Abubakar saboda sun san shi, ba wani abu aka gani wurin shi ba. So ashe ya baro ma shi nan cikin gari yake zaune. Suka zo suka nemi gidan shi nan cikin gari suka samu. Suka samu gidan shi, suka kama shi, sai suka ce da shi ofis nasu. Daga can sai aka ga a zo gidan shi a yi bincike ko za a samu wani abu da ya shafi wannan abin da aka aikata. Da zuwa sai aka samu makullai na gidan mutumin da na motar shi.
Wannan ai labari ne. Kai mai kai.
Ai shi ne ba, ai yanzu na zo kan inda abin da zan hidi, abin da ya ce na yi, na zo kan abin.
Mu je.
Shikenan aka ce to ina ya samu makullai? Sai ya ce ni da wannan da wannan custom muka kira shi ta waya muka ba shi makullai.
Ka san shi dama?
Shi wa?
Shi wannan ɗin.
Eh, na san shi.
Ka san sana'a tai?
Eh, waya yake sai da gaskiya.
Ka san wannan?
Eh, na san wannan.
Ɗan Ruma.
Na.
Yanzu ana zargin cewa an kashe wani mutum har da matar shi. Shin me ka sani game da wannan?
Wannan ba abin da na sani gaskiya.
Zauna.
Wallahi ba abin da.
Zauna, mun gode.
Da matar shi. Akwai abin da ka sani game da wannan?
Gaskiya ne, na ji wannan bayanin da suka yi, da kuma shi wanda ya ainihin cewa ya jagoranci mu zuwa garin, da kuma shi wannan Kabir Sani. To domin Allah, ni dai kan wannan al'amari ba da wani abu wanda na sani illa radda ranar Litinin wannan bawan Allah Kabir Sani ya bugo min waya ina kowa dibi, ya tambaye ni ina ana cewa ranar shiga gareji. Ya zo same ni tare da motar 'yan sanda, aka taho da ni, aka ce a saci waya. Mun zo nan aka yi mu jare shi ne ake bincike kan cewa mun ba wannan Abubakar makullan mota, ya ce bashi makullan mota, ni da Ɗaruma da Masir.
Ka san shi wancan dama Abubakar ɗin?
A Abubakar na san shi ko dibi.
Wato in na fahimce ku duk kuna nufin shi wancan abin da ya hidi ba gaskiya ba ne.
A ni ban da ta alaka da shi gaskiya.
Taɓarya da jini ta wace ce?
Duk kayan shi ne.
Shi Abubakar?
Shi Abubakar. A gidan shi aka same su.
Kai ba a samu komai hannunka ba?
Ba a samu komai. An je gidan ai bincike.
An tambaye ku waye shugaban kuma sai kuka nuna shi.
A to ai shi ke da kisa ɗan kai.
A'a. Mu shugaba muka tambaya ba mai kes ba. Wane ne shugaban ku? Eh, wane ne shugaban ku?
Ya kamata mu ji Abubakar.
It's okay.
Daga bisani kuma sufurtandan 'yan sandan Gambo Isa ya bayyana wata sanarwa da ta fito daga babban sufetan 'yan sandan Najeriya don bayyana hana tarurruka na fati da wanda zai kawo cunkoson al'umma don kare kai.
A ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Katsina yake yi, Right Honorable Aminu Bello Masari, da ƙoƙarin babban sifetan 'yan sanda na jihar Katsina da kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina CP Sanusi Buba, lallai an ɗauki matakai waɗanda yake a cikinsu shine an hana tarurruka wanda yake za a tara mutane da yawa kamar na biki da sauransu. Sannan an umarci mutane su zauna a wuri guda da a daina yawo ana zuwa a wuraren da da mutum ka iya zuwa kai tsaye ba tare da wata fargaba ba. Ana umartar mutane su yi amfani da hand sanitizer, wato abin da ake gogawa a hannu, ko kuma su wanke hannayensu da sabulu da sauran makamantan abubuwa da ake amfani da su wajen tsaftace muhalli. A tsaftace muhallinsu. Kuma ana umartar masu kasuwanci da wuraren sana'o'i da cewa lallai su kawo ruwa na wanke hannu ko wannan hand sanitizer, sannan da na'urori waɗanda yake za a ringa gwada zafin jikin mutane kafin su shiga wurin wannan sana'a, domin a kauce wannan annoba ta corona ko COVID.
Ƙarshen rahoton kenan. Sani Sa'idu Farfaru, hantsi leƙa gidan kowa, Bakandamiya Rediyo Talabijin.